Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkamu da wannan lokaci. Idan dai ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Jikar Mamma. Ni dai fata na a koda yaushe kar da ku manta, ku ci gaba da yi mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika, yi mana comment haɗi da sharing har ma da liking shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Mamman, babi na 5. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Imran yana cewa, da fatan kin fahimci me nake son ki fahimta, ba mutuwa zaki ba. Wannan alama ce da ke nuna kin girma. Duk wani shashanci da kike yi sai ki daina yin shi. Ki zama nutsatsiya. Nan ne muka tsaya a baya, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Kamar ta ji nasiharsa ta ɗaga mai kai, tashi ya ce, ga kayan ki sa, ni zan fita. Kai ya ɗaga mai, ɗaukar makullin motar sai ya fita. Ta jima tana sake-sake, yayan zaman birni ya ishe ta, ko masallaci zai fita sai ya kulle ta. Tashi je ta fara duban kayan da ya siya mata. Kaya ne masu kyau da tsada, wata doguwar riga ta ɗauka sigirin, ta yi kyau sosai. Dan an ƙawata ta da adon flowers masu kyau. Komawa ta ta kwanta bayan ta saka. Motarsa ya hau sai unguwar Karkasara, unguwar shiru ba ka jin motsin komai sai abin da ba a rasa ba. Gaban wani gida mai kyau da tsaruwa ya hon, mai gadi ne ya fito ya buɗe mai. Shiga ya suka gaisa, gurin da yake fakin ya shiga ya ajiye motarsa ya fito. Ba shi da wani shahararren girma, daidai zaman mutum ɗaya. Tafiya yake yi cikin natsuwa yawa mai tausayin ƙasa, gaban wata ƙofa ya tsaya. Sai ta gama tantance shi ya buɗe ta shiga. Ba kuwa a falon amma TV tana aiki, sallama ya. Maman Fanna ce ta fito cikin farin ciki ta ce, Uban masu gari, kai ne yau a gidan namu? Sosa ya saye da makullin motarsa ya ce, Eh wallahi, Maman Fanna, na same ku lafiya? Ga guri ka zauna alhamdulillah, zama yi inda ta nuna mai. Ita ma ta zauna a kan tusita tana kallonsa ta ce, Kwana 3 da suka wuce Malam Hamma ya faɗa min ya ga wasu mutane na zagaye a gidan nan. Da alama akwai abin da suke nema. Ko labari ya isa kunnen Mary ne? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Ba na jin cewa ta sani, kowane takunta yana kan idanuwana, zan ƙara matakan tsaro a gidan nan. In hakan bai yiwu ba, zan ɗauke ku daga shi in maida ku wani gurin. Babban hatsari ne a yanzu su san da zaman ku. Kai Maman Fanna ta jinjina ta ce, Haka ne kuma, ina su Nasima da Fana suna nan lafiya? Suna lafiya ƙalau. Maman Fanna ce ta ce, Ni wallahi hankalina ba zai kwanta ba, in har ba ganin ka dawo da su Nasima nan gidan nai ba, saboda kar a cutar da su. Maman Fanna ba za ta taɓa cutar da su ba, saboda a yanzu idon mutane na kanta. Babban hatsari ne a gare ta a ce wani abu ya same su. A cikin ma'aikatan gidan akwai waɗanda na sa suna yi min aiki. Ban taɓa zaton cewa Anti Mary za ta yi haka ba, ashe son ƙarya take nuna mana. Ban sanya aka yi daɗi ya ƙara auren ɗaya daga cikin dangin Ummi ba, bayan ya san ba son addinin mu suke ba. Ni yanzu ina zargin wani abu. Anya kuwa Anti Mary ta musulunta? Duk ɗabi'unta da na da ba bambanci. Dariya Maman Fanna ta ce, Mary shi'uma ce. Na san da ta san da zamana a doron duniya hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba sai ta kashe ni. Tashi ya ce, Haka ne, bara in duba Ummi. To ta ce mai, hawa sama yayi ɗakin da ke kallon sa ya buɗe, ƙura mata idanuwa yayi. Ƙwalla ce ta cika kurmin idanuwansa, saura ƙiris su zubo mai. Kamar koyaushe babu ci gaba, tana kwance babu abin da ke aiki a jikinta. Ta ƙara haske, idanuwa ta ƙura mai, ƙoƙarin tashi take, ganin sanyin idanuyanta amma ta kasa. Ƙarasowa ya durƙusa hannunta ya riƙe, gam ya riƙe cikin rawar murya ya ce, Ummi ya jikin naki? Idanuwa ta ƙura mai kamar koyaushe babu magana sai murmushin da take mai. Hawayen da yake riƙowa tun shigowa gidan ne suka samu nasarar zubowa, murya na rawa ya ce, Ummi, zalunci baya ɗorewa, insha Allah Ubangiji zai kawo ƙarshen duk wata matsala. Allah ya baki lafiya. So take ta sa hannunta ta goge mai hawayen amma ta kasa. Fahimtar hakan da yayi ne ya sa hannun nata a fuskarsa ya haɗiye wani yawo mai kauri. Yau Ummi da ke shirya shi, yau Ummi da ke dafa mai abinci da yake so ita ce ta koma haka. Duniya abar tsoro ce, in mutum bai mutu ba ba a ga mai halitta ba. Tashi ya ce, Ummi, na san kina ji na, gobe zan tafi garin Chicago. Ki min addu'a Allah ya kai ni lafiya. Ido ta ƙura mai tuni ya gane me take nufi.
Khalifa, Suhaila, Auta, Nasma suna lafiya, kullum suna kewarki. Khalifa ya tafi Cambridge yau, ya zo hutu. Yana kaiwa nan ya fita, ganin hawaye na zubowa a idon Ummi. Ya daɗe bai sauko ba sai da ya gama kukansa ya sauko. Maman Fanna ce ta miƙe ta ce, "Kai namiji ne kana kuka, ina ga mu mata, kamata yin mu rungumi ƙaddara da Ubangiji ya bamu. Idan na ga kukanka zuciya ta rauni take, Imran. Insha Allah wata rana sai labari." Da yardar Allah Maman Fanna, ni zan tafi. Da wuri haka? In na koma zan ɗauki Khadija in kai ta a yi mata biza, jibi za mu bar ƙasar nan insha Allah. Murmushi ta ce, "Allah ya kai ku lafiya, amma kuma shine ba kawo min ita mun ganta ba?" Kamar koyaushe murmushi ya ce, "Amin ya ƙalla, Allah ya ƙaddara saduwar mu." Amin ta ce ya fita motarsa ya hau sai unguwar Sani Mai Nage. Hon yayi, mai gadi ya buɗe mai gate. Da da fakin ɗinsa ya fito, shan gabansa Nabiha ta ce, "Sweet, tun ɗazu fa nake jiran ka amma ka ganni kamar baka ganni ba. Matsa min zan wuce," ya faɗa ransa a ɓace. Cije laɓɓanta ta yi, ranta duk a ɓace yake. Jiniya suka ji da alama Daddy ya dawo. Hilux Hilux ne suka danno hancin motarsu gidan, tare da 'yan rakiyar tasa. Imran ne ya juyo da sauri, "Daddy ya yi zuwan bazata?" Bodyguard ne suka fito da sauri, ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe masa ƙofa. Ambassador Ibrahim Mamman Takai, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, sanye yake cikin ɗanyen shadda. Kamanninsa da na mahaifinsa sai suka fito sak. Tabbas jini ba ƙarya ba ne. Jinin Ambassador Ibrahim Mamman ne ke yawo a jikinsa. Daga hannu yayi, tuni bodyguard ɗin suka dakata da binsa. ‘Yan rakiyar suka juya, daskarewa Nabiha ce, inda ta shiga tashin hankalin dawowar Daddy. Dawowar Daddy na nufin abubuwa da yawa. Ƙarfe ya rusa musu target ɗinsu. Jakar hannun Daddy Imran ya karɓa, Nabihat ta lula duniyar tunani. Bata san ya wuce ba, da sauri ta shiga cikin gidan. Kai tsaye bedroom ɗin Mami ta shiga, tana zaune da laftan a gabanta, gefenta Ihsan ce zaune da fruit salad a gabanta. Tana ci, da sauri ta ɗago ta ce, "Daughter, lafiya kika shigo a hargitse?" "Mami, ina lafiya, babu batun lafiya, Daddy ya dawo fa." Wata iriyar dariya Mami ta sa ta ce, "Nabihat, Daddy zai dawo haka kurin ba tare da ya ƙarasa abin da yake ba, zai dawo daga Dubai ba tare kuma da ya sanar ba, zai tafiya ba shiri ne? Wannan aikin nawa ne, dole a gobe ko a daren yau a ɗaura muku aure da Imran. Ki je ki gasa waccan jakar, ba wai na ƙyale ta ba ne, a'a. In na gama da manyan ƙwari sannan sai in dawo kanta." Tsalle Nabiha ce ta ce, "I love you so much, mommy." Zama ta akan gadon ta ce, "Zuwa gobe Imran ya zama mallaki na." Harara Ihsan ta galla mata ta ce, "Nabihat, an samu abin da ake so." Farita da idanuwanta ta ce, "Wallahi kuwa buri ya cika." Hatfat ɗinsa Imran ya raka shi, zama yayi. Imran ajiye mai jakai yayi zai fita ya ce, "Imran." Juyawa ya jikinsa a sanye ya ce, "Daddy, gani." Guri ya nuna mai, zama ya kamar saukar arada haka ya ji mahaifin nasa ya ce, "Imran, mahaifiyarka ta nuna rashin jin daɗin haɗa ka da Dije da nai. To na kawo masalaha, yau insha Allahu za a ɗaura maka aure da Nabihat. Na ma faɗa wa malam ya amince, haka ma ‘yan uwana." Da sauri ya ɗago ya buɗe baki zai yi magana, Daddy ya tari numfashinsa ya ce, "Imran, a wannan karan kai min biyayya, Allah ba zai taɓa ɓatar da kai ba. Allah ya maka albarka. Ka amshi kai muku biza tare dukkan ku tafi, Allah ya bada zaman lafiya." Tashi ya jikinsa duk a mugun sanye. Ba Nabihat yake ƙi ba, halinta dole kuwa in har tana son zama da shi ta gyara. Amin ya ce ya fita, yana fitowa sai ga Sa'id amininsa. Cikin farin ciki da ƙaunar juna suka gaisa cikin zolaya Sa'id ya ce, "A zuru, har yau ka ƙi aure kai." Harara ya zabga mai ya ce, "Mu shiga daga ciki mana, yasa Hajiya." "Wallahi Hajiya tana lafiya, ashe kai aure babu labari?" Sai maman da sauri ya toshe bakinsa ya ce, "Me kake shirin yi haka?" "Sorry, oh haka ne kuma, kar sisin Lagos ta ji. Kai wannan ‘yar uwar mahaifiyar taka sai addu'a, ta zo gida sai cin karanta take babu babbaka." Dukan wasa ya kai mai yago ce, study room ɗinsa suka shiga. Zama ya shi ma Sa'idu ya zauna ya ce, Abokina, kamar kana cikin damuwa ko? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ba ƙarama ba, Sa'id. Gashi lafiyar Ummi. Daddy ya manta da wanzuwarta a duniya tun shigowar Momi Ihsan. Komai ya canza. Da muna farin ciki da walwala, yanzu kuwa babu ko ɗaya. Abin da baka sani ba, Momi house girl ɗin Ummi ce, ba ‘yar uwar Ummi ba ce." Da sauri Sa'id ya ɗago cike da mamaki ya ce, "House girl, ya kai Daddy ya aure ta? Me ya faru da Ummi ta zama haka?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Sa'id, ni ma ban sani ba. Na tambaye su Nasima, wai sun manta. Sun kasa tuna me ya faru. Daman Khalifa baya nan ya tarar da Ummi ne cikin wannan mawuyacin halin. Tana cikin wani hali, daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Shi ma har yau bai ƙara yi min magana ba, ni kuma ban yi mai ba. Maman Fanna a gabanta komai ya faru sakamakon raunin da ta ji a kai har ta shiga koma. Sai da aka yi da gaske sannan ta tashi. Ita ce hujjata, amma kash, komai ya goge na ƙwaƙwalwarta. Amma likitoci sun ce in har ta ga abin da ya yi shock ɗinta, komai nata zai dawo. Imran, wannan wace irin sarƙarƙiya ce haka?" Ƙafa ya ɗora kan ɗaya ya ce, "A gidan nan muna da CCTV kyamara da abin da zai faru. Sai da aka lalata komai, na duba ban ga komai ba, ashe an lalata wiring ɗinsu. Insha Allahu komai yana gab da zuwa ƙarshe. Da yardar Allah." Yau Daddy ya yi zuwan bazata, amma ni yayi wa zuwa. Momi ta haɗa aure na da na Nabihat ‘yar wajen Anti Rebaka, yayar Momi, amma ni yanzu ba wannan ce damuwata ba. Wannan auren auren manufa ne. Ta yaya Anti Rebecca da ta tsani musulunci ta bari ‘yarta ta musulunta, sannan ta auri musulmi? Saboda fa Ummi ta yi ƙoƙarin musulunta, family ɗinta suka kore ta, ta zo Kano, Hisba ta musuluntar da ita. Rumtsa idanuwansa ya ci gaba da cewa, "Dole kafin in tafi in je Benue gurin Uncle Yohana. Shi kaɗai ne ya rage wa Ummi ɗan uwa. Shi ne zai bani labarin me ya faru. Ya aka yi Aunty Mary ta zama matar Daddy. Good idea. Uncle Yohana ne kaɗai zai iya warware mana wannan ƙullin." Sai kusan 3:30 ya tafi, yana tafiya ya bi ta wata ƙofa da za ta sada shi da ainihin part ɗinsa. Ba ta falo, don haka ya shiga bedroom, tana kwance sai sharar bacci take. Girgiza filon da take kwance yayi, babu alamun za ta tashi. Sai ma ƙara gyara kwanciyarta da ta yi, ɗan ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Khadija, Khadija, Khadija." Shiru, babu alamun za ta tashi, abin da bai sani ba. Allah ya yi wa Khadija nauyin bacci. Ganin za ta ɓata mai lokaci ya sa hannunsa ya fara tashinta. Cikin takaici ta miƙe tana mutsutsuka ido, harara ta galla mai ta murguɗa baki ta ce, "Wallahi ɗan birni kana ɗaukar alhakina, tunda na zo garin nan ban samu na yi bacci mai kwanciyar hankali ba. Ni wallahi ka maida ni inda ka ɗauko ni." Hawa gadon yayi ya ce, "Ban hana ki wannan tsiwar ba?" Kau da kanta ta yi ta haɗe rai ta ce, "Ni wallahi na gaji, ka maida ni gida. Yanzu haka na san Madi yana nan yana nema na. Yanzu ma ina mafarkinsa. Ya bani furen ƙauna ka tashe ni." Jiya wani abu ya ciki zuciyarsa, bai san lokacin da ya haɗa bakinsu ba. Wata irin sumbata yake aika mata kamar zai tsinke mata harshe. Kuka ta sa, amma babu damar yin sa. Sai dai hawaye, ƙara birkicewa ya zura hannunsa cikin rigarta. Wani irin mutsutsuka yake wa breast ɗinta, yawa zai tsinke su. Sai da ya mai isarsa sannan ya ƙyale ta ya ce, "Wannan shine hukuncin da zan dinga yi miki duk ran da kika ƙara furta wannan abin da ya shafi Madu. Tashi ki sa hijabin ki mu fita." Kifa kanta ta yi a filo, wannan wace irin kaddara ce haka? Tunda ta zo yake mata izaya, wani irin zugi kirjinta ke mata, yawa zai cire. Kuka ta ci gaba da yi har ya shiga toilet ya fito. Har ya gama shirinsa bata ɗago ba. Balle kuma ta tashi su tafi. "Ke, ba da ke nake ba, ki tashi mu tafi." Ɗagowa ta yi, fuskarta ta kumbura saboda kukan da ta yi, ga bakinta da ya ɗaga, zama ya akan stool ya ce, "Je ki wanke fuskar ki ki fito mu tafi." "Ina?" Banza ya mata ya ɗauki wayarsa ya fara dannawa, tashi ta shiga toilet. Hand washing liquid soap dispenser da ke kan sink ta ɗauka ta wanke fuska da shi. Kumfar cikin idanuwanta ta shiga ta sa ihu, da sauri ya shigo. Warin kashi ne ya buge shi, farin gani yayi a kusa da masai, ta yi kashi. Toshe hancinsa ya cikin ɓacin rai ya ce, "Ke, wa ya saka haiki min kashi a ƙasa?"
Ƙarasa wanke fuskar ta yi ta turo baki ba tare da ta buɗe idanuwanta saboda har yanzu yaji yake mata, ta ce, "Ban ga wurin yin bahaya ba ne shine ne a nan. Na nemi gurin rarasa. Duk sai wasu abubuwa masu kama da randa. Wani kuma har ruwa aka zuba a ciki." Dafe kansa ya, wayyo Allah, Khadija tana son kashe shi. Yanzu ta ina zai fara ɗebe kashin nan? Anya kuwa zai tafi da ita ta je cikin mutane ta tozarta shi ba tare da ya ce ƙala ba? Ya fito. Zama ya zuba takumi, wata shawara ce ta faɗo mai. Da fatan Allah ya sa mahaifinsa ya yadda, tashi ya fita. Kai tsaye ɓangaren mahaifin nasa ya shiga, sallama ya, mami na zaune, ta amsa sallama. Ta ci ado yawa ba gobe. Gaishe da ita ya ta amsa faran faran. Yawa za ta mai da shi ciki ta ce, "Ina daughter in law ɗita?" Da sauri ya ɗago, amma da yake shi ma ɗan duniya ne sai ya ɓoye mamakinsa ya ce, "Tana lafiya ƙalau." Cikin kissa ta tashi ta ajiye glass cup ɗin da ke hannunta ta ce, "Daddyn Imran, bari in baku guri ku tattauna." Daɗi Daddy ya ji gunin kulawar da take bawa Imran ya ce, "Mamin Imran, zauna, aike ma mahaifiyar Imran ce, don haka za ki iya zama." Wani irin murmushin gefen baki ta saki ta ce, "To," ta koma ta zauna. Daddy ne ya ce, "My son, ina jinka." Goron numfashi ya saki ya ce, "Daddy, wata shawara na yanke." Shiru Daddy yayi, ya gutsiri tufar da ke hannunsa ya ce, "Ci gaba, ina jinka." "Me zai hana in bar Khadija a nan ko don ta yi karatun addini, tun da kaga karatun can da na nan ba ɗaya ba ne. Ga kuma yanayin tarbiyya da halayyar can da na nan ba ɗaya ba ne. Sai a sa ta a makarantar su Nasima." Wani irin daɗi momi ta ji ta samu damar ƙuntatawa DJ. Karab ta amshe zancen ta ce, "Wallahi ka yi kyakkyawan tunani. Lokacin za ta iya fuskantar menene aure, da kaina ma sai in kawo ta. Ka ko fa girki yanzu ba za ta iya. Ba za ta dinga yi ba, sai dai ka dinga yi mata take away ne kullum. Kai dai kawai ka bar min da ita, zan kula da ita a hannuna. Ai ba a yi wa ɗan mutum mugunta." Saukowa ƙasa ta yi ta ci gaba da cewa, "Daddyn Imran, ka yafe min, na san ka ji haushin abin da ne maka, wallahi na yi nadama." Daddy ne ya ce, "Babu komai, tashi, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kai Imran, ka bar ta zuwa wani lokacin sai ta dawo gurinka." Murmushi Imran ya yi mai cike da ma'anoni kala-kala. Ya san sarai rawar kafar nan ta momi akwai abin da ta shirya, amma babu damuwa. Ga ta ga Dije nan ba kan wallasa ba ce, ya ce. "To shikenan, Allah ya ƙara girma, sai an jima." Mujima da yawa ta yi rawa ce kaɗai momi bata taka ba, ji take kamar yau take Kirsimeti. Zaman mami da Dije tab, mu je zuwa masu sauraro, ya kuke ganin wannan cakwakiya? Bayan ya fita ɓangaren sa ya koma, tana zaune a falo ta zuba takumi. Bai ce mata komai ba ya wuce bedroom. Mofa ya ɗauko da tsintsiya ajiye mata ya a gabanta ya ce, "Kafin in dawo daga masallaci ki wanke mini komai na gidan nan, har toilet, har kitchen, shi ma da kika ɓata min toilet ɗin shi ma ki wanke shi. Taso mu je in nuna miki inda zaki zuba kashin da kika yi, ki flushing." Ba musu ta tashi, domin ita yanzu ta yi wa kanta alƙawarin ta daina shiga sabgarsa. Tunda ɗan iska. Har toilet ta bisa nuna mata duk yadda za ta yi amfani da komai. Kamar gaske ta nuna mai ta gane. Jin daɗin sauyawar ta ya fita ya batta a ciki. Dustpan ta saka ta kwashe shi tas, tunani ta shiga yi ina za ta zuba shi. Leƙa cikin bathtub ta yi, ta ga babu rurin wucewarsa. Daga masan tangaran ta zuba shi. Danna inda ta ga ɗazu ya danna ta yi, tuni ya tafi, tsalle ta doka. Ya fi awa ɗaya tana dannawa, tana ganin ruwa na tafiya ta fara wanke toilet ɗin. Da ta gama ta fito das ta share ɗakin, ta ɗauko mofa da ya bata, da kuma ya gwada mata yadda ake amfani da ita. Cika botiki ta da ruwa ta shiga kwararawa a ɗakin, duk ya jirwaye. Gasan ta kafet a gurin, ya biya jiƙe sharkaf, kai ka ce ɗaukansa aka yi aka dilmiya cikin ruwa. Gama gyarawa ta yi har ta fita, sai kuma ta dawo ta manta bata goge dressing mirror ba. Shi ma jiƙa shi ta da ruwa, ga laptop ɗinsa a kai ya manta ɗazu da ya aiki da ita bai ɗauke ba. Sharkaf ta jiƙa ta da ruwa da sunan ta goge ta. Iya gajiya ta gaji, don haka ko falo bata share ba, ta bi lafiyar kujera ta kwanta. Don ba za ta iya kwantawa a gadon ba, ɗakin ya yi sanyi. Turo ƙofar saye ya rufe, ganin tana bacci ya kalle ta. Wayarsa ce ta yi ƙara ganin sunan Dr. Semis na yawo a screen ɗin wayarsa. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.